Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama mutane uku da ake zargi da hannu a kisan gillar wata uwa da 'ya'yanta guda shida da aka yi a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke cikin birnin Kano. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya fitar a ranar Lahadi. Kamen ya biyo bayan wani aiki na musamman bisa bayanan sirri wanda aka gudanar bisa umarnin Sufeto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun, tare da kulawar kwamishinan 'yan sanda na jihar Ibrahim Adamu Bakori. A cewar rundunar, an kama wanda ake zargi ne a wani samame da aka gudanar daga ƙarfe 10 na dare a ranar 17 ga watan Janairu zuwa ƙarfe 4 na asubahin ranar 18 ga watan Janairun shekara ta 2026 da muke ciki. Waɗanda aka kama sun haɗa da Umar Awwalu mai shekaru 23 daga unguwar Sabuwar Gandu, sai Isiyaku Yakubu da aka fi sani da Cebe mai shekaru 40 daga unguwar Sagagi, da Yakubu Abdulaziz wanda aka fi kira da Wawo mai shekaru 21 daga unguwar Sabon Gida Sharaɗa. 'Yan sanda sun bayyana cewa wanda ake zargin jagoranta kisan, Umar Awwalu, wanda ɗan uwa ne ga marigayiyar, ya amsa laifin aikata kisan. Haka kuma ya bayyana cewa sun aikata wasu kashe-kashe masu tada hankali a wasu sassan Kano a baya-bayan nan. Daga cikin abubuwan da aka kwato daga hannun waɗanda ake zargin akwai wato tufafi masu taban jini, wayoyin salula guda biyu na marigayiyar, da adda da gora, kuɗi da ake zargin an ƙwace a wajen da abin ya faru, da wasu makamai masu haɗari. Rundunar ta ce bincike na ci gaba. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta yaba wa jami'ai da suka gudanar da aikin tare da godewa al'umma bisa addu'o'in goyon baya da haɗin kai. Rundunar ta kuma tabbatar wa jama'a ƙudurinta na ganin an gurfanar da duk masu aikata laifuka a gaban kuliya. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda da dama a jihar Borno da kuma jihar Adamawa. Masha Allah, muna roƙon ku ku taimaka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda waɗannan jaruman sojoji suka samu wannan nasara. A wata gagarumar nasara a yaƙi da ta'addanci, sojojin rundunar haɗin gwiwa na Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'adda da dama a jihohin Adamawa da Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Muƙaddashin jami'in watsa labarai na rundunar, Laftanar Solomon Otokolo, ya ce nasarar ta biyo bayan daƙile wasu hare-haren 'yan ta'adda da aka shirya a sassa daban-daban na jihohin arewa maso gabas. Otokolo ya ce sojojin sun jawo 'yan ta'addan waɗanda ke tserewa asara babba a lokacin da suka kai musu farmaki. A safiyar ranar 16 ga watan Janairun shekarar da muke ciki ta 2026, 'yan ta'adda sun yi yunƙurin ƙwace sansanin sintiri a Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Madagali a jihar Adamawa. Ƙarƙashin sashe na huɗu na Operation Haɗin Kai, sojojin da ke cikin shiri sun gaggauta tunkarar maharan tare da samun tallafi daga dakarun da suka fito daga Gulak da kuma rundunar gaggawa ta Bataliya, in ji shi a cikin wata sanarwa. An yi nasarar fatattakar 'yan ta'addan ba tare da asarar rai ko kayan aiki daga ɓangaren sojojinmu ba, lamarin da ya tilasta musu barin harin, in ji wani ɓangare na sanarwar. Haka zalika, a cewarsa, daga bisani an tsaftace yankin gaba ɗaya daga 'yan ta'adda tare da bincika shi domin gano nakiyoyi da tarko na bama-bamai domin tabbatar da tsaron fararen hula da sojoji. Haka kuma, duk a rana ɗaya, 'yan ta'adda sun kai wani babban hari daga fannoni da dama kan sansanonin soji na FOB da ke Azir a jihar Borno. Maharan sun yi ƙoƙarin karya wani ɓangare na garkuwar tsaro, amma jaruman sojojin sun tarbe su inda suka buɗe musu wuta tare da samun goyon bayan sashen sojojin sama da sauran jiragen saman rundunar sojin Najeriya, lamarin da ya tilasta wa 'yan ta'addan janyewa. A yayin harbin, harbin makaman roka RPG da 'yan ta'addan suka yi ya shafi motocin ɗaukar sojoji da ɗakin kula da kyamarorin CCTV, inda aka samu gobara a wani ɓangare. Amma duk da haka sojojin sun ci gaba da riƙe cikakken iko da yanayin. An kwato makamai da alburusai da dama daga hannun 'yan ta'addan, ciki har da bama-baman motar da abubuwan fashewa da aka ƙera a gida, harsasan manyan bindigogi da ɗaruruwan harsasan 7.62 mm na NATO. Turƙashi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara taimakon waɗannan jaruman sojoji na Najeriya bisa aiki da suke yi babu dare babu rana domin tabbatar da 'yan Najeriya sun zauna lafiya. Muna kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya da dukkanin waɗanda suke goya musu baya. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa a Najeriya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku, kuma muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo. Mun gode.